بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وفصاحة حفظ المرسلين، إلهام الملائكة المقربين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi wato lokacin aikin haji wasu watanni ne sanannu, daga 1 ga watan Shawwal, da an ce watan sallah karama ya tsaya, to daga lokacin an shiga kuma kwanakin lissafin haji. Duk wanda ya umara a wannan tsakanin ya yi umara a lokacin aikin haji, isa zai yanka hadaya daga 1 ga watan Shawwal har 10 ga watan Zulhijja. To daga nan kwanakin hajji kuma sun kare. Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya lizumta kansa aikin hajjin a wannan lokacin, ma'ana ya yi ihrami da hajjin, ya fara talbiya, talbiya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To duk wanda ya shiga wannan harka ya riga ya lizumta kansa aikin hajjin nan, ya yi ihrami, to fa ya sani fala rafasa. To shi wanda ya ihramin nan yanzu ya riga ya shiga kuma aikin da ba a son a samu wata matsala. Na farko fala rafasa, babu zuwa gurin iyalinsa. Ba zai je shimfiɗa iyalinsa ba matuƙa yana cikin wannan harami na aikin hajjin nan. Wala fusuka, babu kuma fasikanci. Ba zai aikata wani abu na saɓon Allah ba. Wala jidala, babu kuma yin jidali da jama'a, banda rigima, faɗa da jama'a. Shi yasa aka ce ka sa harami, da an gano ka san wannan ba baya neman rigima. Haramin nan ka yafa shi gaba ɗaya, hannayenka suna ciki ba. Aka kira ba yafa harami, hannayenka suna ciki, da ganin kan ce wannan baya neman rigima. Ai da aka tafi aikin haji, Annabi sallallahu alaihi wasallam, so da kasan su kafiran nan suna ganin ba sun ji labarin lokacin da musulmai suka hijira suka koma Madina ba. Ka san bakunta, kun baro ƙasa kun koma wata ƙasa, kun koma wani gari daban. To irin canjin ruwa ɗin nan sai zamana yanzu musulmai su koma can Madina, ana ta ɗan yin irin daban nan, ana fama da shawara, ana ta zazzaɓi. Har su mutanen Makka suka ji labari cewa ai ga can suna can suna fama da zazzaɓi, sai ai ga irin ta nan, ya gaya musu. To shi sa to su yanzu ana ganin cewa ai yanzu sun bar garin su kuma wani gari sun sha wahala, dan a nuna musu cewa muna nan fa, kuna mana tsammanin ko mun je mun rarrame ne, ko mun sha wahala, ko mun tagayyara, ba mun tagayyara ba.
Isa da aka to wakin hajjin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam za a shigo, sai ya ce to yanzu mu fita, a fito da ai da hannayen kowa na ciki ne ai, sai shi a fito da dantsan nan na dama, kowa yanzu sai ya fi haramin ta haka zana ka fito da hannunka nan, idan ka fito a ganka cewa ina nan fa, eh, a ga lafiyar ku cewa eh, mutanen nan shi suna nan har yanzu da ƙarfin su. Ko da annabi ya zo wannan dawafin da za a yi na farko ɗin nan, dawaful qudum, wato sai annabi aka kurin da sassarfa aka yi shi, ba wai tafiya ce normal ba, da sassarfa aka yi shi haka da ƙarfi ƙarfi aka yi wannan ukun farko din a haka, sannan a ƙara sauran guda hudun kuma normal. Dan kafarin nan sun kai ta nan fa suna nan. Ok, ba ma aikin hajji ba ne a shi na ce umara. Eh, wannan umara nan ka san ba an zo umara ta farko suka ana shiga ba, aka zo umaratul qada'i shine ai a wannan umara ce. Saboda haka annabi ya ce a buɗe dantsan nan kuma ya sassarfa, to shine sai ya zama sunna, shine ake yin haka. Da an to ɗin nan sai ga kuma kowa ya fito da hannunsa kuma a zo a sassarfa. Amma in sassarfa ba ta yiwuwa saboda yawan jama'a, dawafin sai ga cunkoso, sassarfa ba za ta yiwu ba. Na to saboda haka duk wani abubuwa da aka lissafa su ba a yin su fil hajji, a aikin hajji. Ana son ka zama kai gentleman ne, baka da wani abin nan, baka da matsala. Ba ma dafa min khairin, duk wani abu da za ku aikata na alkhairi, ya alamuhu Allah, Allah yana sanar da shi. Ko me za ku aikata na alkhairi, Allah yana sanar da shi kuma zai muku sakayya akai. Wa tazawwadu, amma ku yi guziri. Za ka tafi aikin haji, to tanadi guziri. Ka san ba garin ku ba ne can. Tanadi guziri. Saboda mutanen Yaman a wancan lokacin in za su tafi aikin haji sai su a ai za mu tafi aikin Allah ne mai tawakkali kurin, ba guziri, sai mutum ya fito daga shi sai kan shi kurin, ba kuɗin komai a hannunsa, sai su tafi kuma suna bara. To ku shi mutane da bara su ma na alazan fa kowa dan guzurin su yan riko. Kun zo ku kun shi jama'a kuma ga kuna da yawa mutum da yawa, kun zo ku da yawa duk bara kuke da yawa sai taimaka muku da na abinci. Sai Allah ya ce kun ga wata zawwadu, ku riƙa yin guziri. Eh, za ka aikin hajji to ku yi guziri, zancen bara bai taso ba. In ba da guzirin naka ne ya faɗi ba, ka san ko wanda suke samun wannan kaddara, ka ga ikon Allah a ce an sace musu kuɗi, ka san ana sata fa can, a sata ba kaɗan ba, sai ga an ce wani an yanke mai kuɗi. To kaga wannan shi wannan tunda baya da zai yi dole ya dan hada da bara an taimaka mai. Eh, amma ba haka ba ai kai guzurin ka shi ake so kurin malam, ba ka je kana bara ba. Allah ya ce wata zawwaju, ku riƙa yin guzuri, fa inna khayra zadi, fiyayyen guzuri at-taqwa, tsoron Allah shine kada a yi bara. A ji tsoron Allah kada a yi baran nan, kai guzurin ka malam, ka tafi da isasshen kuɗi. Shi sa ka ce shi aikin hajji da malama ne sada'a ne ga mai iko. Ikon abubuwa ne da yawa. Na farko ikon kana da lafiya, ikon farko kenan. Dan ko baka da lafiya ko biya ma aka yi ba ka iya zuwa ba. Na biyu shine a samu abin da za a yi halin na biyan tafiyar, kuɗin tafiyar. So a wancan lokacin ba kuɗi ake biya ba, kurin jama'a za ka bi ku tafi, ko da kafa ko a kan doki ko a raƙumi ko a jaki da sauransu. Mutanen da haka ake. Mu ko yanzu wannan ba Allah ya kama mana sauƙi. Allah ya kama mana sauƙi, sai Allah ya sa aka kera mana jiragen sama don mu riƙa samun aikin hajjar umara cikin sauƙi. Dan fa haka Allah ya kawo jiragen sama nan. Ai duk wani kayan ni'ima dan mummune Allah ya kawo su. Allah ya ce qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya. Duk wannan kayan galagalan duniya nan kaga Allah ya kawo su dan mummune Allah ya kawo ku samu sauƙin neman lahira da shi. Da ana zuwa aikin hajji akan raƙumi, kan doki, jaki, ya sha wahala, wasu da kafa ta mutuwa a hanya. Sai Allah ya wutar da ku ga jiragen sama ga na ruwa, duk ku hau ku tafi. Dan mummune su samu harkokin ibada. Da an za a kira sallah sai an hau can sama manara kwallar kiran sallah wani ba zai ji ba. To sai Allah ya ce bari a fitar da ku a kawo muku lasfika. Eh, aka mana lasfika. Gani abubuwa gashi nan Allah yana ta kawo mana sauƙi. Duk wannan dan mu ne Allah ya ce yayi su. Duk da cewa sauran kuma wanda ba sa mun Allah su ma su ai musharaka tare da su.
Duk kowa zai ci amfani tunda a duniya ne. Amma idan an je lahira, to duk wannan kayan jin daɗin khalisatun yawmal qiyama, an keɓe na mamane ne. Kayan jin daɗi a lahira na mamane ne kurum. Wata ne Allah ya ce ku ji tsoro na, ya ulul albabi, ya ma abota hankula. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. To sai wasu suna ganin cewa ai ya za ka zo aikin haji kuma ka zo da kayan sayarwa, ka zo kana ciniki, kai ka zo aikin haji kuma kana sai da kayayyaki, ina ruwanka? Aikata kurin ba kakkai da kai ciniki, kai sai za ka sai da wani abu. Sai Allah ya saukar da aya, a laysa alaikum junahun, wannan babu laifi, an tabtagu fadlan min rabbikum, cewa ku nemi wata farla daga Ubangijinku, shine ku zo da dan wannan kayan sayarwa haka, wannan ba laifi ba ne, ban ba zai hana kai ba da ka ba. A ɗan ciniki kuma a ɗan samu wani abu, kai ma ka ɗan dawo gida da ɗan nauyin ka, ka ɗan samu ɗan ban ma da guzurin ka bai da yawa, ka samu ƙarin guzuri. Eh, wannan ba laifi ba ne idan ka ɗan haka kasuwanci kuma wanda zai hana ka yin ayyukanka na aikin hajjin da sauran abubuwa haka na ibada. Fa idza afadatum min arafatin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to da kun taso kuma daga Arfa, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, sai ku zo nan mash'ar al-haram, nan Muzdalifa, kuma a zo a ta ambatan Allah. Kaza su masu aikin hajji kullum cikin ambatan Allah ake, ba a shagala. Wadhkuruhu kama hadakum, ku yi ta ambatan Allah nan kamar yadda ya shiryar da ku, ya ba ku wannan addinin musulunci, kuka sami imani. Wa in kuntum min qablihi lamina dallina, duk da cewa da kun kasance kafin zuwan alqur'anin nan, kafin zuwan musulunci, kun kasance kuna cikin wanda da a ɓace kuke. Tunda da kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane na tabbata gunki, a ɓace ake, sai gashi musulunci ya zo da alkhairi. Sun ma afidu min haythu afada nasu, sannan ku sauko ta inda mutane su ma suka sauko, shine so da kasan su Qurayshawa a wancan lokacin suna ganin tunda su ne mutanen Makka, su ne mutanen harami, to idan an zo aikin haji su ba za su karasa can Arfa ba, to ta baki ce wannan, su suna nan za su tsaya a Muzdalifa suna jiran jama'a. Sai Allah ya ce a'a, ai in ma fi dumin ya ta fadan nasu. Tunda aikin haji sai da manzon Allah ya zo yayi. Manzon Allah yadda ya zo aikin hajjin nan yake cewa khudhu anni manasikakum, ku karɓa aikin hajjin ku da guna, ku koye shi da guna. To manzon Allah ya je Arfa, ya je Arfa, a can ya hada azhar da al'asar. Dan da aka je Arfan nan ya ta wa'azi, ya ta huɗu ba. To azhar ta yi ma bai dakatar da wa'azin ba, so da yana so za a hada su da la'asar, za a yi jam'in suri. Shi yasa da aka dan ji azhar din kafin la'asar ta shigo, ita kuma a ɗan tsakanin nan sai aka hada su azhar da la'asar jam'i. To sannan kuma aka fara tsayawa Arfa, aka ta addu'o'i kuma rana na faɗuwa kuma Annabi ya baro Arfa, bai tsaya ya sallar magariba Arfa din ba, sai da aka zo Muzdalifa, a nan kuma sai aka hada magariba da isha. To haka ake so kuma ku yi. Wastaghfirullaha, ku ta neman gafarar Allah, inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne ga bayinsa, mai kuma yawan rahama ne gare su. Na.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka kammala aikin hajjin ku shikenan, fadhkurullaha, to ku ta ambatan Allah, ka zikirikum aba'akum aw ashadda zikira, kamar yadda kuke ambatan iyayenku ko Ya ma fi haka. Saboda a can lokacin su yadda suke yi, sai idan aka zo aka gama aikin haji, a nan Mina ake taruwa, a zuwa fara lissafin dangi. Ana kiran iyaye, kowa na alfahari da nasa iyayen da kakannin. Wannan ya zo ya yi, wannan ya zo ya yi, kowa ya zo ya kan shi kirari, ya iyayen ya ta alfahari da kakannin shi da sauransu. To shine Allah ya ce aka musanya musu, ba wannan za ku yi ba, ba kiran sunan iyaye da kakanni za ku tsaya ba, Allah za ku kira sunan shi. Ku ta kiran Allah, fadhkurullah, ku ta ambatan Allah, ka zikirikum aba'akum, kamar yadda da kuna ta kiran iyayen nan naku, yanzu an ci an musanya muku. Aw ashadda zikiran, ko kai ambatan Allah ma an basu ma yafi tsanani akan wancan kiran iyayen naku da kuke yi. Faminan nasi, daga cikin mutane akwai wanda su addu'ar da suke yi a irin wannan gurare na aikin haji, in suka je su abin da suke roƙa a buƙatar ƙwaya ɗaya ce. Suna manyan ulu, akwai masu cewa rabbana atina fid dunya, Allah mu dai ka ba mu a nan duniya, ko ka sallame mu. Ka ba mu a nan duniya, ka ba mu dukiya, ka ba mu ƴaƴa, ka ba mu mata masu kyau, ka ba mu gidaje, ka ba mu waye, ka ba mu lafiya. Su dai duk kayan duniya suke lissafi gurin. Duk abin da a nan duniya za ka gama da shi, shi suke buƙata. A baka kuɗi, a baka lafiya, ƴaƴa, waye, gidaje, gonakai, waye, abubuwan jin daɗin duniya duka a nan duniya su buƙatar su kenan. In sun je aikin hajji suke ta roƙa. Allah ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaqin. Masu wannan addu'ar su ba ruwansu, ba su da wani rabo yanzu na lahira, ba shi suke roƙa ba su. Su dai a ba su a duniya su cinye. Ka ji hauka, duniya da ba ta da tsawo. Ba mamaki ma ka gama addu'ar daga can kafin ka dawo gida ajalin ya zo, shi kenan. In ma ka dawo gida an baka duniyar, bai baka shekara 1 ko 2 ba. In ma dai ka daɗe dai, kama shekaru ko nawa ne a ciki dai, ɗayan biyu, ɗaya zai rabu da ɗaya a cikin ko biyu. Ko ita duniyar ta rabu da kai, ko kuma kai ka rabu da ita. Dole sai an ɗayan biyu ba, ɗayan biyun da sai an yi shi. In ma kana cikin daular ajali ya kai ka mutu, ka rabu da ita. In ma kuma ana cikin daular ita ta janye ta bakka da ranka baka mutu ba, a ce ai ya samu kare arziki. Ka gani? Dole ɗayan biyun nan sai an yi ɗayan biyun nan, ka'ida ce. To ka ku ya zama shirme. Shi yasa shi addu'ar manzon Allah ita ce wannan. Wa minhum, a cikin su akwai man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan. Masu cewa ya Ubangiji ka ba mu a nan duniya, ka ba mu hasanar duniya a nan duniya, ka ba mu abubuwa na alkhairi, ka ba mu wadata, ka ba mu ƴaƴa, ka ba mu dukiya, ka ba mu lafiya, ka ba mu waye, abubuwan duk da duniya ka ba mu a nan duniya. Sannan kuma wa fil akhirati, a lahiran ma hasanatan, ka ba mu hasanan lahira, shine ka ba mu gidan aljanna. Sannan waƙina azaban nar, ka kiyaye mu azaban wuta. To wannan addu'a manzo Allah yake yawan yi, ko a dawafi, ko a Safa da Marwa, ko a ina ne, yana yawan yin ta. Ita ake so a yi, ka samu double, ka samu duka biyu. Amma ka ta neman duniya kurin, ai kai asara dai duniya kurin ka nema, tun ba gurin zama bace duniyar nan, tafiya za a yi. Ka gani? Ulaika, kaga su masu irin wannan sifa, to lahum nasibun mimma kasabu, lalle kan rabo ya tabbata a gare su na daga abin da suka tsororta suka aikata tun a nan duniya. To za su samu wannan rabon tun da sun roki Allah, Allah ya haɗa musu biyu, duniya da lahira. Wallahu sari'ul hisab, Allah kuma mai gaggauta hisabi ne. Shi Allah wato idan aka je lahira yin hisabin nan ba wahala zai bashi ba. Kawai wani tsammanin cewa duk yawan jama'ar da ake da ta a duniya, idan aka je lahira kai an ci ba za a tara mutanen tun farkon zamanin Annabi Adamu ne, sai kowa ya haɗu a rana ɗaya. Yanzu kai kuma mutanen Najeriya kaɗai aka ce a yi taro a wani fili, a ce duk ɗan Najeriya fito, maza da mata, ai ka san taron ba ƙaramin ne. To na duniya kuma, na duniya ba wai na wannan zamanin ba, na duka zamanan gabaki ɗaya tun daga farkon zamanin Annabi Adamu har ƙarshe, za a haɗu gaba ɗaya a gu ɗaya. Yawmul jami'i kenan, ranar taro, a haɗu a wannan rana don tsabagen cunkoso, wani kafafunsa ba sa taɓa ƙasa, a ɗamfare yake a tsakankanin jama'a don tsabagen yawan jama'a, kafarsa ba ta dira ƙasa ba, ta dira kurin. Shi yanzu ya riga ya makale a cikin jama'a kurin, kafar shi ba ta dira ƙasa ba, Sai yawan jama'a, jama'a su kagara, shi kuma Allah ya nuna iko a yi burus da jama'a, a manta da su. Ba ya mantuwa haka, ma'ana an ƙyale jama'a kurin, ba ma fara hisabin ba tukunna, don kowa ya shiga hankalinsa. Eh, kaga kowa, mutane har su kagara, wai to mu hisabin nema a yi mana, musamman ina za mu. Eh, an kagara. Amma ba banda asalin ahlul lahi, a mutanen Allah, annabawa da mursalai da shahidai da waliyan Allah, mu'minai salihai, suna can inuwa al'arshi. Eh, suna can suna hutawa. Su kasan daga fitowa daga kabari za a karrama su. Amin. Eh, su daga fitowa daga kabari za a karrama su. Mala'iku sun zo musu da abubuwan hawa, dawakai da za su hau, a ƙarasa da su can inuwa al'arshi. Guri ne malam, kai ta bege bege, wani irin AC a kunna ne a gurin? Ba za a ga AC haka ba. Ni'ima ce kurin ta gurin. Eh, guri ne na ni'ima, za ku dan huta. Wai saboda ba daga fitowa daga kabari ba. Ka san fitowa daga kabari yanzu kamar mutum ne bai daɗe yana bacci. Yanzu a ce ga wani taro, gagarumin taro, ku ne manya a taron, ana jiran ku. Kai kuma ashe kana ta bacci. Ana tashe ka, ana ai ina na jiran ku. Ka yi bacci mai tsawo, kana farka nan haka za ka wuce da fuska da waye haka, duk baka je kayi wanka da sauransu ba. Ai ka san ba zai ka fito yanzu ba kwari, sai da ka taso daga bacci jikinka ba kwari. Shine fa an taso daga kabarurruka, yanzu jiki ba kwari, duk jiki ya laushi, waye da sauransu, an dare a cikin ƙasa, an fito kuma zuwa wuce aljanna haka wuce ga wuce ga. A'a, sai an je na ino al'arshin nan, wannan zama shi kanshi zaman wannan ƙarshen al'arshin, ni'imar gurin zai sa yanzu kowanne kuma ya koma daidai yanzu. Eh, a cikin so da ni'imar gurin kadai zai sa yanzu kuma kowanne ya daidai dan a samu a wuce aljanna cikin nutsuwa. To ga wannan su ne manyan mutane, eh, a gurin Allah, wanda su an karrama su. Allah ya ce la yasma'una hasisaha, ba sa jin motsin jahannama ma. Suna wannan gurin jin daɗi. Sannan an gama, mala'iku su to bismillah fa, eh, an yi ready, an buɗe ƙofofin aljanna ɗin, bismillah. Kowa na Allah Allah yanzu. Ana Allah Allah malam. Eh, ana zuwa kuwa, hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, an riga an bubuɗe ƙofofin. Ba sai kun zo sannan ci ku tsaya da ina gate ma, ina mukulli. A kafin ku zo ai sai da aka bubbuɗe sannan aka zo aka ce muku bismillah. Eh, a taso. Eh, ana za kurin shiga za a yi. To fa duk gidan da ka shigo, dama da an bubbuɗe gate, kowa nasa gida za mu ce ko gari, kowa nasa garin zai nufa. Ai abin ya ƙarfin gida. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talakan gidan aljanna, talaka wanda shine abin tausayi, Allah sarki, bai samu da yawa ba, an gama rabo ya zo, wanda ya shiga wuta ya gama shekarunsa a wuta, ana ta ceto, ana fito da mutane, ana fito da mutane, shine last wanda ya fito daga wuta, shine last. An gama fitowa ba tuntuni, shine last yana fitowa, to an kulle, ba ƙara fitowa daga wuta. To wannan shine ƙarshen kuma shiga aljanna. Kamar yadda ya zama last a fitowa daga wuta, shine kuma last na shiga aljanna. To shine talakan gidan aljanna wanda an gama rabo ya zo bai samu da yawa ba, Allah sarki, kun tausayi. Kun sa wanda annabi ce za a bashi? Wato gine-ginen da za a mai da gidaje da unguwanni da garuruwa, Annabi ya ce za a bashi kaman abin da zai auna faɗin duniya sau 10. Faɗin fa, ba faɗin Najeriya ko Lagos ba, faɗin duniya sau 10. Kuma an a sai dai sai ka dan haɗa da kuri. Eh, ka gani? Wai fa wanda wai wannan ma ana ganin wai shine bai samu komai ba, an gama rabo ya zo, sai ka ɗan manage da wannan. To ina ga yan first batch suka fara shiga, yan farko? Ai ka san wannan ba bayani. Eh, to Allah ya sa mu a cikin su, as-sabiqun as-sabiqun. Eh. Ai abin da yasa da yake rayuwar ba mai karewa bace. Ai rayuwar lahira din da yake ba mutuwa. Eh, ba rayuwar ba ta karewa. Shi yasa tunda dindindin ne, shi yasa za a baka abin a yalwace kurin. Yanzu ka ga yanzu da aka bashi faɗin duniya sau 10, an cika mai ita da gine-gine da abubuwa da gonakai da swimming pool, gurin wanka da gurin shaƙatawa da kasuwanni, har da kasuwanni ba. Wai dan dai kurin aje ka ga guraren abubuwa, eh, kurin dai a dai kwantar ma da hankali. Eh, Abubuwa ne duk kayan jin daɗi ne Allah ya haɗa su a gidan aljanna. To kaga tunda ba mutuwa, shi yasa aka baka abin a yalwace. Dan da yanzu ka auna ce yanzu shikenan wanda aka bashi faɗin duniya ko da su ɗaya ne, ai zai shekaru mahaukata masu yawa kafin ma ya je wani garin. Eh, kuma da yake ga abubuwa nan cikin sauƙi, ba wani wahala. A gani? Kuma wato ana girma, idan an girma kana girma kana girma, babu tsufa ne. Da ka kai kamar daidai shekara 40 sai ƙara dawowa kuma farkon balaga, shekara 18, sai kuma ƙara ci gaba don ba su ka irin wannan tsofewar. Da ka kai 40 sai ƙara dawowa, haka za ta yi kurin. Shi kenan khalidina fiha abada, har abada ba fita, kuna nan a haka ba a haka kurin. To dan Allah irin wannan rayuwa ai shine Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin irin wannan abu da aka faɗa, to masu kwaɗayin irin wannan samun rahama ɗin lalle su yi ta ƙoƙarin kwaɗayin, su yi ta ƙoƙarin irin rigirgi a irin wannan. A nan gurin ake so a yi masabaka. Yasa su sahabbai in za su tafi yaƙi duk wani abubuwan suke tunani, suna ganin kai Allah ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin. Eh, yasa kurin su yanzu kurin so yaƙi baya ba su tsoro, so da sun san gurin yaƙin nan ɗayan biyu ne, imma nasru wa imma shahada. Imma mu kashe kafiran nan, kaga musulunci ya ƙara miƙewa, wayan ma kuma a kashe mu mu mutuwa shahada mu wuce aljanna. Shi yasa su zuwa yaƙi daɗin shi suke ji. Eh, har Allah Allah fa ake, har Allah Allah ake, wai an kun bi ma ba je yaƙi ba, ana jira manzo Allah ya ce to za a tafi yaƙi guri kaza, kaga ana zumuɗi kamar za a je karɓo kuɗi, kaga mutum murna yake yi. Eh, ana murna ana jin daɗi, so da tsabagen confidence da ake da shi, an riga an samu yaƙini, imani ya kan kama, an tabbatar gaskiya ne kurin abin, kuma haka ne. Na'am, masha Allah.
واذكروا الله واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه، أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Wani bawan Allah ne yake cewa wai akwai kayan kiɗa a gidan aljanna. To ai shi Allah ba a ƙure shi, a ce an nemi wani abu a ce an rasa. Tunda Allah ya ce fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzul a'yunu, duk abin da rai yake sha'awa, duk abin da rai yake sha'awa kurin akwai. In ka ce kai giya kake so, akwai. Eh, akwai giya a gidan aljanna, Allah ya faɗa. Illa duk wannan abubuwa na gidan aljanna ba irin na nan ba ne. Eh, misali an ce ma akwai giya, kake tunanin cewa irin wannan giyar ta nan duniya ce mai wari, in ka sha ka ce mutane suna kauce ma. Waccan mai kanshi ce. Eh, kanshi ne ta gidan aljanna take yi. Idan ka sha kana magana ana jin kanshin abin. Eh, ana jin wani kanshi irin flavor flavor nan mai daɗi. Eh, sannan kuma ita giyar duniya tana ɓata ƙwaƙwalwa, ta sa ka maye. To ta gidan aljanna ba ta ɓata ƙwaƙwalwa, ba ta sa maye, sai dai ka ji daɗi kurin, kana jin wani murna da jin daɗi, kana cikin hankalinka, ba wani maye, ba wani fita da cikin hankali, ba ta sa ciwon kai, ba ta sa amai. Duk matsalar da ita wannan take da ita can wancan lahiran ba ta da wannan matsalar. To shine saboda haka duk wani abu da mutum yake so, kan mutum ya tunanin cewa in za a gida aljanna akwai abu kaza kuwa, kan ma kai tunani akwai kurin. Eh, akwai. Ko me kake so, in dai abu ne wanda kana son shi a ranka ba, akwai. Kuma akwai kuma bayan wannan ma akwai wanda baka sani ba. Eh, shi yasa manzo Allah da yake bayanin gidan aljanna sai ce kai, bari in yanke muku abin gabaki ɗaya. Fiha ma la ainur ra'at.
Abinda ido bai taba gani ba ma a duniyan nan akwai a gidan aljanna. Wala udhunun sami'at, abinda kunne bai taba jin labarinsa ba akwai shi a gidan aljanna. Wala khatara ala qalbi basharin qat, abinda bai taba darsuwa a zuciyar wani mutum ba, baka ma taba kawo tunanin shi ba, sai ka je za a gani akwai. Ka gani? So da haka komai akwai shi. Wani ma sahabi da zan na bayanin gidan aljanna shi, ai, ya ce ya Rasulullah, ni ina son hawa doki, akwai doki ko a gidan aljanna? Annabi ya ce dokin gidan aljanna har tashi yake yi. Ka gani? Shi aljannan nan fa riga an gaya muku fa kurin makura ce fa. Eh, babu wani abu da za a ce wai a ce to kuma gashi an zo kuma mun ashe babu abu kaza. A'a, akwai malam. Eh, akwai kurin. Eh, akwai ne. Eh, kurin Allah ya samu dace shine. Eh, na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin, ku ta ambatan Allah ku alazan nan, fi ayyamin ma'dudatin, a cikin kwanakin nan kirgaggu, su ne ayyamut tashriqi. Kwanakin da wata yake ƙara haske ɗin nan. Kun san ran da aka yi layya, ran 10 ga wata, ka san wata ai tunda ya ɗauko haske, ya fara haske ai. 11 ga wata ma ƙara haske yake, 12 ma haka, 13. To ran 13 ya zama Badar kenan, ya yi kuri ɗin nan, ya yi o, hasken ya gama cika ran 13. Domin shi ne yana manzila ta 14 kenan, shi a daren 14 yake. Ai ran da wata ya tsaya, ya tsaya tsayuwar farko a manzila ta farko. Amma ku ba za ku ce kwanan shi ɗaya ba, sai a ce yau ya tsaya, to yana manzila ta farko, dare na farko kenan. Gobe ya shiga dare na biyu, to gobe sai ku ce yau kwanansa ɗaya, shi kuma lissafinsa dare na biyu. Shi lissafin darare yake yi, ku kuma kuna lissafin kwana. Eh, ku kuna lissafin yau, sai a ce yau, ka gani? Shi kuma dare yake lissafi. Daren da ya tsaya dare na farko, gobe dare na biyu, ku kuma sai ku ce to yau kwanansa ɗaya. Bisa ranar za ku ce yau kwanan shi 13, shi dare na 14 yake ciki, yasa ya gama kulle haskensa. Dama bakwai ne su huɗu ai. Eh, bakwai ne su huɗu. Ya yi bakwai na ya tarbiyin farko, ya ƙara na biyu, to ya yi kulle, ya cika haskensa. Sai ya dawo kuma ya ƙara wannan bakwai, sai kuma ya ƙara wancan bakwai, 28. Ya gama da manzilolinsa guda 28. Manzila 28 ce, ya gama. So da haka in 30 zai yi, to kwana 2 zai ɓuya ba za a gan shi ba. In kuma 29 ne, kwana 1 kenan kurin ba za a gan shi ba. Idan daga ya gama da manzilolin nan guda 28, to fa shikenan ba za a ƙara ganin shi ba kuma. Saboda hasken manzilan nan da idan rana ta haska, manzilolin suna karɓar haske daga rana, suna haska a watan shi kuma. Ka gani? To yanzu ya gama da su gabaki ɗaya, yanzu baya cikin kowace manzila. Shi yasa ba za a gan shi ba. Sai kuma ya shiga sabon abin nan tukunna. Shi yasa in kwana 29 zai yi, to kwana 1 zai ɓuya. In kwana 30 zai, kwana 2 zai ɓuya. Sai kuma gan shi ya bullo sabo, ga jinjirin wata ya ƙara kuma tsayawa sabo. Haka Allah ya tsara abin zai ta yi. Kuma a nan gurin ibada yake wa Allah. Ai komai, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Komai na Allah tasbihi ne. Tasbihi suke ta yi dukansu, da wata da rana da taurari duka, da komai da komai ma. Komai, komai na Allah tasbihi. Babu wani abu da zai wa Allah taurin kai a gurin yin ibada. Irin wannan ibadar inda za ka yi, akwai gurin da ake wa Allah taurin kai cewa ba za a yi ba a wannan ibada ta takalifi ta shari'a. Eh, wani sai ce ba zan yi sallar ba, ba yadda za a yi da ni, kuma ga Allah ya ƙyale shi. Dama ce aka ba shi. Amma wancan ɓangaren na wancan ibadar da ake na tasbihi, wannan kowa ne. Wannan kowa da kowa ne, har kafiri. Eh, komai yana Allah tasbihi, gashin shi yana Allah tasbihi, ido, baki, komai nashi yana Allah tasbihi. Amma Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihan, ba kwa ji. Eh, ba kwa fahimtar tasbihin, ba ji kuke ba. Don ka tabbatar suna yi, su yi suke, amma ba sai ba a jiyar da kai. Amma kana so ka tabbatar suna yi da gaske, ɗauki wani ƙarfe yanzu ku haɗa wannan karfen da ka da ce kangalagan cewa ina nan fa ina yi. Ka gani? Kana dukan wani abu za ka ji karansa cewa fa ina nan ba kai ne kake jin na yi shiru, amma ina cigaba da tasbihi na. Komai na Allah tasbihi. Allah baya jiyar da mu ne.
Da yanzu Allah ya buɗe volume ɗinsu a riƙa ji, to harkoki ba su yi ba. Bango na tasbihi, fanka tana yi, waye gashin ka na yi, an haukace kurin. Kana tafiya kurin ana jin kamar ka kunna kiɗa a jiki, ana jin kurin tasbihai na gashi daban, na kunne daban, na waye daban. Da harkoki ba za su yi ba. Ai wannan hikima ce ta Allah da Allah ya ɓoye abin, ba a jin sautin nasu. Suna yi amma ba a ji. Inda an buɗe murya ita ji, ga naka na ga na wannan ga ha ba an shigo masallaci za a yi sallah ba za a ji muryar liman ko taladan ba za a ji ta kowa ba. Masallaci ya ɗime da tasbihai kurin. A gani sai Allah hikimarsa sai ya ɓoye tasbihan ba a ji. Shine dan Allah ya tabbatar muku, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran da ya zauna sai ɗebi duwatsu, ina ɗiban su kurin a hannu sai aka ci, dan ya nuna muku cewa suna tasbihin da gaske. To bari a ciyar da ku ku ji sosai. Annabi na ɗiban duwatsun nan kurin ya haka, sai ga su kowa na jin tasbihin da suke yi, ana ji. Allah ya buɗe volume ɗin, an buɗe murya, yanzu kowa ya ji. Haka annabi ya riƙe duwatsun nan, tsakoyi tsakuwa annabi ya ɗiba a hannu, ana ta ji. A gani don ku tabbata abin gaske ne suna yi. Don ku tabbata ya abin yake, sai annabi ya ajiye su. Annabi na zube su aka ji shiru, ba denawa suka yi ba, sun koma yadda suke yin abin su a sirrance kurin. A gani? To shine. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce ku ta ambatan Allah cikin wannan kwanaki. Idan aka yi sallah, duk sallolin nan ai ta ambatan Allah. Har wannan kwanakin ayyamu tashriqin nan ya cika. Faman ta'ajjala fi yawmaini, to ku masu jifan shaidan ɗin nan, kun san ran farko ran layya kenan. Ba ji an hau Arfa ba, 9 ga wata, yau 10 ga wata, kun je kun jefa Akaba. Za ku zo ku wuce wannan dutsen na farko, ku wuce na biyu, ku je na ƙarshen shine Akaba. Shi za a jefa da tsakuwa bakwai. Kowane jifa ana yin kabbara. Na farko za ka yi bismillah, bismillah, Allahu akbar. To duk sauran suka ta yin kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, tsakuwa bakwai, ka jefa Akaba din, sannan ka wuce. To idan wayannan, kaga wannan na farkon da aka jefa shine ran na farko kenan. To kaga gobe ma za a yi, jibi ma za a yi. To shine faman ta'ajjala fi yawmaini, wanda ya gaggauta a kwana biyu, ma'ana yayi na farko Akaba kuma ya jefa. To yanzu gobe zai zo jefa guda uku ne a jere, ya faro daga wannan na farkon, tsakuwa bakwai, wannan ma bakwai, wannan ma bakwai. Ana so in ya gama a wannan na farkon zai addu'a, na biyun ma in ya gama zai addu'a, amma na ukun ba sai a da kurin wucewa za a yi. To wata goben kuma ya ƙara zuwa rana na biyu kenan, da zai ƙara jifan su guda ukun, jefa wannan, jefa wannan, jefa wannan. To shi ne Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini, wanda ya gaggauta barin Mina daga wannan kwana na biyun, shikenan fala isma alai, babu laifi akan shi. Wa man ta'akhkhara, wanda kuma ya jinkirta ya ƙara kwana ɗaya, ya zama ne yanzu duka kowanne dutsen guda ukun duk ya musu kowanne kwana uku kenan, wancan shi kuma ya samu huɗu. To shi ma fala isma alaihi, shi ma babu laifi a kan shi, duk wanda kai yayi. Liman ittaqa, ga wanda ya tsoron Allah. Ashe ga baki ɗaya da aikin hajjin abin da ake so a samu sirrin cikin tsoron Allah, ka sa Allah a ranka shine. Amma sai gashi suna zuwa aikin haji kuma ba tsoron Allah, wai har ana sata. Sata sosai, akwai gwanayen yanke aljihu, sun zama expert wajen yanke. Ka san da sun san yanzu ba aljihu ake zuwa da shi ba, wannan dan balance ɗin nan ne mai dan aljifai a ciki da ake dan sa kuɗi, sun gwanance. Yanzu nan in kai sake sai ga ba kuɗin. Mata kuma da yake su kasan mata an ba su dama su sa kaya mai ɗinki, maza ne ba yadda ba, amma mata sa kaya ɗinkakke. Mace za ta sa wando, ta sa pant, ta sa dogon wando, ta sa dogon riga, ta sa kuma hijabi, amma ban da niqabi. Annabi ya ce mace ta yi harami ba su tare fuskarta. Ba ta rufe fuska, za ta bar fuskar ta buɗe, kuma ba za ta sa safa a hannu ba, za ta bar hannun a buɗe. To ga su mata tun da riga ce ɗinkakkiya, akwai aljifai. To sai ga akwai masu ƙoƙarin bin matan don su yanke musu aljihu su kuma. Ba irin nan ne aka yanke wata cibiya ba, irin matan nan masu cibiya.
Sai shi barawan ya tsammanin irin kasa akwai wanda ake ɗinka musu ba belet ɗin ba ne na asho, na yadi ake ɗinkawa a sa mai zip ɗin nan. Eh, sai a tura kuɗi a ciki, sai zamanin dukiyar ce ta yi ɗan tudu haka. Eh, da lafiyayyen reza, reza ce ko aska, ya zo yana ta ƙoƙarin sai ya yanke dukiyar nan. Ashe ba dukiya ce ta kuɗi ba, dukiya ce ta lafiya. Kurin yana abin da sai jini malam, aka danke shi. Ka gani ina tsoron Allah yake anan? Ka ce kai ka je aikin haji, amma ka je kana wani yanke mutane abin nan, kai baka ma tunanin abin da ya kawo mutane wannan gurin, cewa an zo fa wanke zunubai ne fa, zunuban da aka tara ne aka zo ake neman a yi wanka a nan gurin a wanke su. Kai yanzu ba wanke zunubin, ka zo ɗiban sababbi ne kai yanzu. Subhanallah, mutane su tsoron Allah.
Dama ai ba aikin hajji suke zuwa ba, musamman akwai agent.
Eh, dama wayannan ƙwarai kuwa, kamar masu satar takalma a masallaci ne, ba sallar suke zuwa yi ba dama. Dama su sun zo da niyyar sata ɗin ne kurum. Eh, to su ne irin wayannan ɗin. To wallahi su tsoron Allah. Eh, ai an gaggano su yanzu, slippers suke sa su masu satar takalma masallaci. Sai mutum ya zo da slippers mai arha ɗan naira 60. In ya zo sai ya duba takalmin da ya ga zai tsada sosai. To shi kenan, da ya shigo kamar ana sallah sai ya fita kamar zai sake alwala. Ba alwala zai sake ba, wannan takalmin zai zura a kafa. Ba wanda zai kama shi sai barawo, ba ga ya ɗauko a hannu ba, a kafa zai zuro shi kurum ya wuce wasu abinsa, ya je ya siyar da shi arha. Ba tsoron Allah, Allah ya kiyaye malam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah yana kallon ka. Da na ganin cewa an ɗauke wuta cikin duhu, Allah yana kallon ka, ba duhu ba, ko duhun ina ka shiga, ka shiga cikin duhun ƙasa ma. Eh, Allah yana kallon ka, ba abin da ke boyuwa a gurin Allah. Innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah shi ke yana sanar da abin da ke ɓoye na sirri, wa akhfa, da abin da ya kuma sirrin boyuwa. Shine abin da kake faɗa a zuciya, Allah na sanar da shi. To me ga zaka ɓoye Allah? Allah ba mai basaja, balantana buju buju. Wa alamu annakum ilayhi tusharuna. Ku sani kuma cewa lalle gaba ɗayan ku sai an tattara ku, an taso ku zuwa ga Allah, sai kowa ya zo filin kiyama. A ranar kuma za ga ido ya rena fata. Eh, ba dama kuma ka dawo duniya kai gyara. Ka riga ka makara. In ka riga ka ji tsoron Allah shine, in ba tsoron Allah ba to shikenan kurin mutum ya riga ya asara. To tun a nan duniya kullum ana gaya ma cewa ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, baka ji ba. Sai an waye gari kuma an je lahira sannan ka ce kuma kai wani abu. Na'am. Wa minan nasi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. A cikin mutane akwai wanda za ga maganarsa tana birge ka a rayuwar nan ta duniya. Ya zo ya shirya maka magana malam, ya tsara ka, kai, ashe ba gaskiya ba ne. An samu wani mugun mutum, sunan shi Akhnas bin Shuraik. Ya zo shi zai tsara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ce, haba ya Rasulullah, inda nake bala'in san ka a raina, wallahi tallahi, ta rantsuwa, wallahi ni na zo tabbatar ma yanzu ni na musulunta. Kuma bala'in san ka nake wallahi, kaza kaza, yana ta maganganu. Wai shi tsara shi ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, mugun kin Annabi yake yi. Yazo yake ta kalamai masu daɗi. Shikenan musulmi yana ta murna, ai ya musulunta kaza kaza, ashe dan iskan ba musulunta yayi ba. Yana fita, ya fita kurin malam, ya je gonakan musulmai. Malam, gonakai sun kusa kai labari, abinci ya fara ya ɗauko nuna. Ai mutanen nan ba sun samu sun baro can Maka sun zo nan, sun samu guri har da wani shuke-shuke, wa kwai asara. Ya je kokkona su kurin, ƙone gonakan na musulmai. Kuma ya ga dabbobin da suke ɗan kiwo, biye kakkashe su. Ya kakkashe su. Ha! Wannan abu musulmai ba a ji daɗin shi ba. Shi ne Allah ya saukar da aya a kan shi. Wa minan nasi, a cikin mutane akwai wanda man yu'jibuka qawluhu, wanda maganarsa tana sai ka ta burge ka, saboda da yake tsara magana, ya zo ya shirya ma magana cewa shi wallahi tallahi masoyinka ne, shi wallahi tallahi kaza kaza, kamar da gaske. Wa yushidu Allah ala ma fi qalbi. Kaga shi yanzu ya zo Yana ta faɗan maganganu har da rantsuwa cewa shi wallahi tallahi yana son annabi, shi wallahi tallahi ya musulunta da sauransu. Ka gani? Amma sai gashi a shekariya yake yi, yana fito na fito da Allah ne. Wa huwa aladdul khisam, alhalin shi wannan mutumin shine mafi masifar wato tsananin wajen rigima dai. To ana neman mugun mutum a wajen rigima aka samu wannan tsaya nan gurin. A wajen rigima ba ƙaramin wato hatsabibin mutum ba ne, fitinanne ne sosai. Wa iza tawalla, sai gashi idan ya juya baya ya bar gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'afil ardi, za ga ya tafi, ya tafi a shimfiɗar ƙasa dan mai liyu su da fiha, dan ya je barna, barna zai yi. Ashe na barin gurin annabin nan barna ya je zai yi musulmai, ya je kashe musu dabbobinsu kuma ya ƙona musu gonakansu. Liyu su da fiha dan ya barna a cikin yuhlikal hartha, ya je ya hallaka musu da shuke-shukensu, wan nasla, da zuriyar da aka samu na dabbobi da ake kiwo, duk ya ƙona musu. Musulmai suna murna dabbobin su sun haihu, sai gashi ya kashe su. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah kuwa baya son barna. Allah bai da barna ba, shi Allah bai da barna ba kurin barna ba ta da kyau. Na.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Allah. To shi wannan mutumi fa da yake zuwa yana ta kalamai a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi ya musulunta, shi masoyin Annabi ne, har kuma gashi wai shaidullah ɗin nan alama fi qalbi, yana kafa shaida, ma'ana yana rantsuwa da Allah, yana nuna cewa shi imanin nan nashi na gaske ne. Amma ku sai gashi shine aladul hisab. In a wajen rigima ne da wajen fitina, to ya fi kowa tsanantawa. Idan kuma ya juya baya, wai za ƙira lau taqillaha, idan aka ce kai ka ji tsoron Allah mana, wannan abu da kake yi babu kyau, ka ji tsoron Allah. Aka zatu li izzatu bil ismi, sai ga kurin yana jin wani faɗin rai, ni za a gaya ce ji tsoron Allah, ni za a gaya ce ji tsoron Allah, yana faɗin rai. To kaga abin da shi sa aka tsawatar da musulmai, kada ka ko da yanzu wani abu ya faru tsakaninka da wani sai da kai ka ji tsoron Allah, kaka ce ni za a gaya haka, a to za ka yi faɗin rai kenan. Bisa aka lartar da abin nan alƙalai cewa yanzu ko alƙali a kotu an zo da kes ɗin wani gunshi, alƙali yana hukunci, sai shi wannan yake ganin kamar ko ba mai daidai ba ne, ya ce alƙali ka ji tsoron Allah. To kada alƙali ya ce zai fusata, ce kai ni za ka gaya haka, ce ka ce tsoron Allah kaza kaza, a'a. Sai ce to Allah ya ba mu tsoron shi, Allah ya ba mu tsoron shi. Ana son kai tawadu, kada ka ce za ka yi faɗin rai cewa kai ni ka abin ni ai ni zai ga cewa tsoron Allah. To daga nan shedan ya samu kafar da zai gama da kai kuma yanzu. Zai sa ka kanka ka fara girman kai, kai ka fi ƙarfin a ce ka ji tsoron Allah. Ba ganin Haruna Rashid yana sarkin musulmai, sai gashi bai hude ya za tsaye shi an dawo daga sallar idi ga jama'a, amma bai hudan nan ya zo da shi, kai ka ji tsoron Allah. Ya faɗa mai manganu, ka ji tsoron Allah. Sai ga Haruna Rashid kurin ya sauko daga kan dokin shi, kurin yawa Allah sujuda. Dan ya nuna tawazu ga Allah cewa to Kaga na gurin sai bai tsaya na cewa kai yanzu ka dube ni ina sarkin musulman ka ce kai ni zaka ce tsoron Allah, sai bai haka ba. Ka gani? To ana so mutum ya zama mai tawadu ga Allah, kada ka bari shedan ya samu kafa. Shedan ya samu kafa cewa shikenan ya samu kafa da zai nuna ma cewa kai din wani abu ne. Da zarar mutum ya fara ganin kanshi ni din wani abu ne, to ya faɗuwa ta zo kenan. Shi yasa manzo Allah ke koya mana tawadu. An zo ana yaban shi, ana yaban shi, yana cewa haba haba, daina samun fifita na mana kansu, ga su Annabi Musa ɗin nan, su annabi Yunusa. Ka gani? Tawadu annabi yake nuna mana. Ba yana nufin wai sun fi shi ba ne. Dan wani shi wani shashasha sai ɗauki wannan hadisi yake ganin cewa ai gashi nan ma su Annabi Musa ma sun fi annabi Muhammadu, su annabi Yunusa duk sun fi shi. Ka ji wani shashashan mutum bai san ma'anar tawadu ba shi. Ba ganin yanzu ko malamai kaga babban shehi an zo ana an ce malam ce a almajiri almajiri. Kai ka san ba almajirin ba ne, ya fi ƙarfin wannan gurin. Babban malami ne wallahi, amma saboda tawazu na almajiri almajiri. Ya gani? An tambaye shi, ya sunan malamin ne? Ya ce a sunan Abdullahi. Ka gani? Babban malami ne fa, ka ta fara shehi ne, amma ba zai ce a sunana Shehu Malam Abdullahi, ba zai haka ba. Saboda tawazu ya ce a sunana Abdullahi. Ka gani? Saboda tawadu shine. To haka kai daga jin wannan kasan tawadu ne, ba yana nufin wai abin nan ba ne, ba kaskanci ba ne, tawadu ne. To shine ga da annabi ke koya mana wannan tawadu'un. Ba yana yau annabawan wai duk sun fi shi ba ne, a'a, tawadu annabi yake gwada mana, yana koya mana tawadu, ana tawadu ga Allah. Kada ka riƙa abin nan. Na'am. To sai gashi wannan kafiri shi da an ce shi da tsoron Allah, sai ga wannan izzar, faɗin rai ya ɗebe shi kurum. Bil ismi da zunubi, wannan zunubi ne, duk mai faɗin rai to zunubi yake ɗeba wa kansa. Kuma Allah ya ce dan su aka halicci wuta. Ƙwarai kuwa, dan su masu dama ta mutakabbiri na ce. Wuta ba ta masu girman kan ce, da a sauke musu girman kan nan, a danna mutum a ciki, a wulaƙanta shi, sai to ina faɗin ran naka yake yanzu, ka wulaƙanta yanzu. Shi sa babban kafaran ma har a ce da shi duk ɗanɗana, ba ka ce kai a duniya kai ne kafi kowa ba, ka ce innaka antal azizul karim, to ɗanɗana ka ji. A wahal da mutum, Allah ya kiyaye. To irin masu wannan mugayen ɗabi'u sai Allah ce fa hasbuhu jahannam, ai jahannama ma ta ishe shi, ku ƙyale shi, jahannama ta ishe shi. Wala bi'sal mihadu. Kai, wannan shimfiɗa da aka mai ta jahannama ta yi muni. A ce jahannama ce za a mutum shimfiɗa da ita, to ta yi muni, Allah ya kiyaye. Wa minan nasi, a kuma cikin mutane, tun na faɗi lissafi, kaga shi Allah haka yake, ina zancen in kawo zancen mutanen kirki sai kawo na banza, in kawo zancen mutanen aljanna sai kawo yan wuta, in haka dan ya zama wa'azi ga al'umma. An kawo maka wayannan sai kuma kawo wannan. To yanzu ya faɗa mana wannan mutumin da yake shi ba na kirki ba ne, to za a faɗi kuma na kirkin yanzu. Wa minan nasi, a cikin mutane akwai wanda man yashri nafsahu ibtiga mardatin lahi. Akwai wanda yake siyar da kansa dan ya samu yarda Allah kurum. Aka ce wannan aya ta sauka ne akan sahabin nan Suhaibur Rumi. Shi amin, lokacin da yake so zai hijira ya bi annabi Madina, yana Makka, sai kafaran Makka suka ce wa ai ba inda zaka, wa ai kana nan. Suka zo aka zo aka kewaye shi, ba za ka bar garin nan ba. Ya ce a ce to kun san ni, kowa an san ni, in dai wajen iya wajen jifan mashi ne, seti kan ba sai na faɗa ba, an san ni wajen iya seti, kuma ga shi kun san ina da masu da yawa. So da haka in kun ce za ku hana ni tafiya in je na hijira in bi annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, wannan masun zan karar da su a kanku, kuma kun san nai seti sai ya samu. Iya wannan riga na kwantar da su da masun na suka kare, to sannan sai ku kashe ni ku kuma, amma kun san na muku ta'adi. Suka ce a to ai mu abin da yasa muke ganin ba ma son ka bar garin nan, ya ma za a bari ma ka bar gari kai lokacin da ka zo garin nan, kun da shi ba mutumin Makka ba ne, mutumin Rum ne, ƙasar Rum. Lokacin da ka zo garin nan kana talakanka, kuma yanzu ka irin dukiyar da ka tara a garin nan, ka zo ka kwashe dukiya kuma ka bar mana gari, yasa gaskiya ba za mu yarda ce au Allah sarki, in nan san dukiya kuke au ko kwashe dukiyar. In dai wannan ce ta tsaya muku a ido, shikenan. Ga dukiyar nan. Ya gwada musu ma din da ya je dukiyar, duk ya gwada musu, ku je ku kwashe gaba ki ɗaya. Ni dai muradi na kurin daga na je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ne hijira na ɓangaren nan na Makka. Tunda Annabi ya ɓangaren, ni ma na ɓangaren, in je in koma gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya to shikenan, tunda ka mana dukiya, ka ce ba shi hanya, ba shi hanya ya wuce. Sai aka ba shi hanya, kurin suka kwashe dukiyar. Shine kafin ya ƙara sai Allah ya saukar da ayan nan. Yana zuwa kuwa sai manzo Allah shine Allah ya ce shi wannan ga ya siyar da kansa, ya siyo yarda Allah. Tun daga dukiyarsa ya yarda ya ba da dukiyar gabaki ɗaya ya koma zero, shi dai ya je sare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Sai Allah ya ce ibtiga mardatillahi, dan neman yarda Allah. Wani abu ne yarda Allah nan? Ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sare da Annabi, shine neman yarda Allah nan. Ashe wannan zuwa gurin Annabi zai neman yarda Allah ne. Allah ya yaba da wannan abu. Shi ya haƙura da dukiyarsa gaba ɗaya dai ya je samu yarda Allah, shine ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan hijira da aka yi, sa Annabi yake cewa to wato ita wannan hijira fa da aka yi, faman kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Duk wannan hijiran nan ya bar Makka saboda Allah ya tafi Madina. Ai umarni ne Allah ya bayar. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wannan hijirar nan ta kasance yayi ne dan Allah da Annabi. Shine ma'ana ila ɗin nan, ila Allah wa rasulihi. Ya hijira ne saboda Allah da Annabi. Shi kenan wannan sakayyar ta tabbata ga Allah da Annabi. Shi ne zai samu sakayyarsa a lahira. To wasu na cewa wai ba a yin abu saboda Allah da Annabi. Gashi kuma Allah Annabi ya faɗa, ya ce ana yi. Hadisi karara, Bukhari da Muslim sun rawaito. Duk wanda ya hijira saboda Allah da Annabi. Amma wasu sun ce in kai abu saboda Allah da Annabi, wai ka haɗa Allah da Annabi, ka yi shirka. Ka san suke su faɗa, suna su ce Annabi shi ma ya shirka ne fa. To gashi Annabi ya faɗa? Suna karanta amma ba sa gane ba. Ka gani? Shine bayan Allah ya gwamutsa yardarsa ma, ka nemi yarda Annabi kuna yarda Allah ka nema. Kana yanzu kai wani abu kana neman yarda Annabi, to Allah ya ce yarda ta ka nema kullum. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ka gani? Ahaqqu an yurduhu. Wato irda'u, akwai irda'u, akwai kuma rida. Rida yarda kenan. Shine radiya yarda ridan. Ridan shine mazdarin wannan. Shi kuma wannan irda'u, wato arda yurdi irda'an. Ka gani? Akwai bambanci. Sai da aka ya ce wannan radiya shine ya yarda kenan. Sai da aka masdarin sa ridan, yarda. Shi kuma irda'u yardawa yanzu, wato zan yi wani abu, zan maka wani abu ne dan ina son ka yarda da ni, ina neman yardarka. Shi yasa yanzu ina neman yardarka, da abin da kana so sai ina yin wannan abin. Da abin da kake so shi zan maka. Dan me? Na sami yardarka, ka yarda da ni. Yanzu ina yin irda'in ka kenan. Ka gani? To so da sai Allah ya ce fallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ai Allah da manzansa ahaqqu an yurduhu. Sai bai ce an yurduhu ma ba, dan wata hikima a gurin. Ka gani? In kanu mu'minin, in dai mutane sun kasance mummunai, in dai sun kasance mummunai, to Allah da manzansa suka fi cancanta su yi abin da za su samu yardar su, sai yardar shi. Sai Allah ce yardar shi. Shi wa Allah, shi wa Annabi. Ashe duk wanda kai mai yardar tashi kurin ɗaya shikenan, ai ka samu. In kai abu dan neman yardar Annabi, to neman yardar Allah kake yi. In kai abu dan neman yardar Allah, neman yardar Annabi kake yi. So da haka duk wanda kai dan shi, shikenan yayi. So da haka mutum ya zo ya ce ya yi sadaka so da Allah da Annabi, a ce ya shirka, bai ma har ce Allah ba, na yi saboda Annabi kurin. Na yi ne saboda Annabi, shikenan Allah ya karɓa. Allah ya karɓa dan shi kai kurin. Ya san niyyarka. Allah da zuci yake aiki. Ya san niyyarka cewa ai ba ka ɗauki Annabi a matsayin shirikin Allah ba ne.
Ka ɗauki annabi ne a matsayin da Allah ya nuna ma cewa fallahu wa rasuluhu an yurdu, wannan irda'in kake nema. Eh, Allah ya san niyyarka. Eh, shine. Amin. To saboda haka, na'am, shi wannan bawan Allah ya ce shine Allah yake bayanin sa, shi Suhaibur Rumi ɗin nan. Eh, da ya siyar da, yanzu ya ba da dukiyar shi baki ɗaya akan ya sami yarda Allah, shine akan ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ra'ufun bil ibad. Allah kuma mai tausasawa ne ga bayinsa. Allah fa yana tausasawa bayinsa fa. Eh, shi sai yake ta kawo rahama, bai son ku wahala. Kuna shan wahala, ka ɗauki kaya daga nan zaka tafi wani gari, ga kaya, sai ce ku huta, ga dabbobi an muku, aka muku raƙumi, doki, jaki, duk suna ɗauka muku kayayyaki. Ana nan, ana nan, ana ci, ana ci gaba, kuma gashi yanzu dabbobin masu huta, da a ƙara kawo muku sauƙi. Dabbobin ana ganin da wahala, wani kayan ba sai ɗauka ba. Eh, to gashi yanzu an kawo muku motoci, tirela, yanzu lodin da tirela za ta ɗauka, raƙumi nawa za a ɗora. Haka shi Allah yana ƙara tausa muku ne don ƙara samun sauƙin al'amura. Na'am. To, lokacin tashi bai ko sai mu sa aya nan. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu an-nabiyul karim. Tambaya? Eh, saboda na ga nan kuɗin zai daidai a tsaya dan an shiga can sabon magana. Eh, Allah ya kara annabi wasila wal fadila wa darajatan aliyya fi al maqam al mahmud. Shehunan mu Allah ya saka musu da alkhairi. Malaman mu na ilimi da na alqur'ani Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka rasu a cikin su Allah ya kara musu rahama. Wanda kuma suke da rai da mu da su Allah ya mana kyakkyawan rayuwa, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata mai na Ramadan, alkhairi da Allah ya girma bayan sa shi, Allah ya ba mu babbar rabo a ciki. Allah ya mana albarka a cikin rayuwar, Allah ya mana albarka a cikin iyalanmu da 'ya'yanmu, Allah ya mana albarka a cikin ayyukanmu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah kuma ya kiyaye mu daga barin tashin hankali da yaƙe-yaƙe. Allah ya share mana hawayen mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙasashen musulmai a duniyar nan duk da suke, Allah ya taimake su. Suke fama da tsananin yaƙi da tashin hankali, Allah ya laddafa musu, Allah ya yaye musu, Allah ya laddafa musulmai, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, Allah ka warkar da su, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Saka Fatiha nuna shara ila bi salatul Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Karanta qul huwallahu kafa uku ga matul muslimin, Allah ya kara musu rahama, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
اللهم يا من رحمته لا تحد، يا من نعمه لا تعد، يا من قضاؤه لا يرد، يا من سواه لا يقصد، يا من غيره لا يعبد، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بلغ ما قرأنا نورا ونور ما تلونا هدية لأرواح المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ونبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وارحمنا اللهم بعد إذا سرنا إلى ما ساروا إليه، فضلا ورحمة منك أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارحم سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم يسر الأمة سيدنا محمد. بجاه صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.